Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 26. Duk da ya fito daga zauren taron, tafiya kawai yake ba tare da ya san inda yake jefa kafafunsa ba. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin matsanancin tashin hankali haɗi da ɓacin rai. Tafiya kawai yake yana duban ƙasa, da ƙafafunsa yake ratsa cikin fada. Duk wanda ya gan shi aka sai ya sha jinin jikinsa ya ƙame ya risina. Sai dai shi Mahmud ɗin bai ma kula da kowa, gani yake kamar shi kaɗai ne tare da matsalolin shi a cikin masarautar. Ƙarfin hali yasa yake ƙoƙarin danne abin da ke tasowa daga can ƙasan zuciyar shi. Amma shi kanshi ya san ana gab da kai shi makura a masarautar. Rahima da fitowarta kenan daga sashin Gimbiya Zinat. Ta hangi Yarima Mahmud tafe yana nufar sashin shi. Yanayin shi ya bala'in tada mata hankali. Ta duba da mata Mashkura da a yau ɗin ita take take mata baya. Ta jinjina mata kai alamun tana iya tafiya, ba ta buƙatar ta. Mashkura na shigewa Rahima ta sa kai ta bi bayan Mahmud. A daidai ƙofar sashensa ta cin masa, da ya gyara murya kaɗan haɗi da risina kamar yadda tarbiyyar babban gida take. "Barka da yammaci, Your Highness." Duba ɗaya ya mata ya watsar da ita. Dan har yanzu ba wai sun koma normal ba ne, dan bayan tattaunawa ta da Juriya da ya ji. Rahima ta kuma gyaran murya kaɗan, kana ta ce, "Ranka ya daɗe, akwai abin da ke damun ka ne? Ka yi haƙuri, na tunkaro ka ba tare da iso ba." "Yarima, I just couldn't help it. Ganin ka haka ya ɗaga min hankali. Definitely na san something is wrong. Zan iya taimaka da wani abu?" Ta ƙara shi tana ƙiƙƙifta idanu haɗi da raurau da fuska alamun nuna damuwa. Duban ta na 'yan wasu daƙiƙai ba tare da ya furta koda kalma guda ba, ya sa kai ya shige sashensa. Rahima ta sauke ajiyar zuciya a hankali tana mai ayyana a cikin zuciyarta. Wannan ce damarta da za ta samu Mahmud, don haka za ta yi yadda za ta yi ta tabbata shi ɗin ya kuma zama nata a yau. Murmushi ta saki, kana ta sa kai ta shige cikin sashen nasa. Tsaye ta hange shi ya ba da baya yana duban windo, hannayensa harɗe ta baya. Ta ƙarasa kai a ƙasa kamar wata mutuniya arziki. Sai da ta kuma yin gyaran murya kaɗan, kana ta ce, "Rima, there is something I need to tell you. Ka cancanci ka sani." Ta ƙara shi cikin tsananin rawan murya. A hankali ya kai kaito yana dubanta. Kanta a ƙasa ta ci gaba da faɗin, "Na san ba lallai ka kuma yarda da ni ba, Yarima. I did something behind your back, but believe me, na yi komai ne domin amfaninka, kuma with pure intentions. Yarima, I did all that for you, sabida farin cikinka. I hope abin da zan faɗa maka yanzu za ka yarda da ni. Kuma ba don na siya zuciyarka ko wani abu mai kama da hakan ba. Zan faɗa maka ne because I care about you and I love you." Ta ƙara shi hawa yana gangaro mata cikin yanayi mai ban tausayi. Ganin ya yi ƙuri yana duban ta ya sanya ta samun damar ci gaba da magana. "Yarima, akwai wasu mutane da suke maka ƙullalliya a bayanka. Mutanen da suke son ganin downfall ɗinka. Ni da idanuna na gansa asibiti sanda na je duba Baba Wambai. Su biyu ɗin ba sa jituwa sam. Amma da na gansu tare na sha mamaki." Katse ta yi da kakkausan murya yana faɗin, "Rahima, me yake son cewa? Just spell it out once and for all. Su waye kike magana a kai?" Jinjina kanta ta yi a hankali, kana ta ce, "It's your brother Yazid da Maji Daɗi. I saw two of them together. They were conspiring against you. Na ji da kunnuwana suna cewa za su kai ka ƙasa by every means." Ta ƙarashe tana zaro idanu waje haɗe da jinjina kai alamun tabbatarwa. Tunda ta soma magana yake dubanta ba tare da ya janye idanunsa ba, ga wani irin gumi da ke tsatsafowa daga goshinsa. Take idanunsa suka kaɗa suka yi jazir, haka na fata jikinsa. Kana iya hango yadda yake sakin huci cikin wani irin yanayi. Idanun Rahima suka sauka akan hannayensa da tuni ya damƙe su, jijiyoyinsa suka yi ruɗu-ruɗu. Bai so ya yarda da zancen Rahima ba, don shi ba mutum ba ne mai ɗaukan magana haka kurum, ba tare da ƙwaƙwarar hujja ba. Amma bayan abin da ya faru yanzu a zauren taro, bai jin akwai sauran hujja da yake nema. Bai kuma furta komai ba, sai ficewa da ya kamar zai tashi sama. Jamal da Fu'ad da ke tafa harabar masarautar, hango yayansa aka yi sa suka dubi juna. Fu'ad ya ce da Jamal, "Me ke faruwa?" Girgiza kai kawai Jamal ya yi alamun shi ma bai sani ba. Fu'ad ya ce, "Mu ƙarasa mu ji." Ba musu Jamal ya jinjina masa kai, sai ka bi bayan Mahmud. Ita ko Giwa tsaye take gaban Yazid, tana ci gaba da sakin huci take furta, "Har abada muddin yayanka yana raye ba za ka yi sarauta ba. Yazid, me kake so ka zama? Shin me yasa kake nema ka raba kan ahalinmu? Yazid, ka ɗago idanunka ka dube ni ka sanar da ni duk abin da Uban Doma ya faɗi ƙarya ne, kai ka tsara masa. Mahmud ba zai aikata haka ba." Giwa bata rufe baki ba Mahmud ya banko ƙofa ya shigo cikin wani yanayi da ba su taɓa ganinsa a ciki ba. Jajayen idanunsa masu cike da ɓacin rai ya sauke akan Yazid. Kankace me ya yi tsalle ya ca kuma wuyan Yazid. Ya masa wata irin damƙa da duka ƙarfin da Allah ya huwace masa.
Cikin kakkausan murya mai fitarwa yake furta, "I have warned you time without numbers. Do not cross me, Yazid. Now tell me, what is your role in all this? Talk to me, Yazid. Talk!" Ya ƙara shi yana kuma jijjiga Yazid ɗin iya ƙarfinsa. Giwa da gaba ɗaya duniya ta juye mata, ga wani irin rawa da ilahirin jikinta ke yi. Gaba ɗaya ta kasa furta komai, sai wani irin karkarwa jikinta ke yi. Daidai nan su Jamal da Fuad suka shigo. A ɗari Jamal ya isa gare sa yana ƙoƙarin janye Mahmud yake calming ɗinsa. Amma ina, kamar bai ji. Sai daɗa matse Yazid yake yana wani irin huci. Shi ko Yazid tuni idanunsa sun furfuto waje kamar an matse mage a buhu. Cikin rawar murya mai cike da firgici haɗi da tashin hankali Giwa ke furta, "Mahmud, kar ka kashe ɗan uwanka, ka sakar masa wuya, ka ba shi dama ya bayani." Bai sake shi ba sai jijiyoyin jikinsa da ke kuma furfutowa ruɗu-ruɗu. Do iyaka ƙoƙarin Jamal da Fuad wajen janye Mahmud sun kasa. Ko da wasa ba su taɓa ganin wannan ɓangaren nasa ba, ba su taɓa sanin cewar yana da zuciya har haka ba. Ƙarshe sai da Giwa ta fashe da kuka tana janye Mahmud tana faɗin idan zai iya kashe ɗan uwansa Yazid, to ita ma kawai ya shaƙe mata wuya ya fara da ita. A hankali yake sassauta riƙon da yawa Yazid har ya cika shi gaba ɗaya. Yazid ya zube a gefe yana sakin huci haɗi da gumin azaba. Dagowa Yarima Mahmud ya yi dubi Giwa na ɗan wani lokaci. Kana ya furta, "Ki haƙuri mami. I'm sorry." Sannan ya waigo yana aika wa Yazid wani mugun kallo da har yanzu ya kasa miƙewa. Bai kuma cewa komai ba ya fice daga sashen gaba ɗaya. Jamal ya saurin ƙarasa ga mahaifiyarsu, ya taimaka mata suka shiga ɗaki yana mai ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Falon ya rage saura Fuad da Yazid. Fuad ko girgiza kai kawai yana mai duban Yazid ɗin. "Wannan shine abin da nake jiye maka, Yazid. Reninka da wulaƙancinka ya soma yawa." Katse shi Yazid da faɗin, "Don't you dare lecture me, you idiot. Ka je ka samu wancan mahaukacin yayan naka, shi yake buƙatar lecture sama da ni. Tunda cikin mu biyun shine criminal. Ya kashe Wambai tare da taimakon hadiminsa. Sannan yanzu ya da yana son ya kashe hadimin nasa kafin ya tona mai asiri. Kuma wallahi abin da ya min bai ci banza ba, sai na koya masa hankali. No one messes with Prince Yazid Abdul Jabbar." Ya ƙara shi yana sakin huci da haki, haɗi da sosa wuyansa da tuni fatar wurin ta yi ja. Sai yanzu Fuad ya fahimci me ke faruwa. Gajeren murmushi yana faɗin, "Kafa kowa sanin cewa zancen da kake yi babbar ƙarya ce, Yazid. Ko ka mance cewa cikin dukkanin mu hudun shine ba criminal ba? The three of us are criminal. We are the criminals, Yazid. You, Jamal and I. Kuma cikin mu gaba ɗaya shi kaɗai ne ya cancanci zama sarki, saboda ba a sarki criminal." Katse shi Yazid da faɗin, "Shut up! Just shut the hell up, Fuad. Kai mahaukaci ne. Ƙwaya ta gama illata maka kwanya. Baka da sauran amfani, Fuad. Da kai da babu a masarautar nan duk ɗaya ne. Kai gara ma a ce babu kai. At least ba za ka dinga jawo mana abin kunya da wannan haukar taka ba, wadda baka da ranar warkewa." Ƙwalla masu zafi ne suka ciko idanun Fuad lokaci guda, ya shiga dunkule hannayensa saboda tsananin ɓacin rai. Yazid kuwa abin da yake so kenan ya provoking ɗinsa. Take saki shi Umar murmushin nan nasa ta gefen baki. Ya miƙe tsaye da kyar. Ya matso gab da Fuad sai kunnensa ya raɗa masa, "You are useless, Fuad. Baka da amfani. Babu wanda yake son ka saboda kai psychopath ne. Ko budurwar da kake mutuwar santa ka kasa samun amincewar ta, Fuad. You are nothing but a failure. Just accept that fact. Ba za ka taɓa burge kowa ba, Fuad. Not even your criminal brother Mahmud." Ya ƙara shi yana mai kuma sakin murmushi, haɗi da ɗan buga kafaɗin Fuad ɗin. Bai kuma tsaya sauraron kowa bai sa kai zai fice yana mai ci gaba da sosa wuyansa. Fuad da ke tsananin huci ya sa hannu ya damƙo hannun Yazid ya dawo da shi baya. Su duka biyun suka yi tsaye suna duban juna. Fuad ne so masakar masa murmushi, kana ya ce, "You are a loser, Yazid. Sarautar da kake so ba za ka taɓa samun ta ba. Kana ji kana gani yaya zai ɗale karagar nan. Kuma ka san me yasa na kira ka da loser?" Ya kuma murmusa kaɗan, kana ya ci gaba da faɗin, "Saboda duk abin da ka sa a gaba baka nasara. How about our bet? Na san watakila ka mance, saboda ta yaɓa maka magana ta aje ka a inda ya kamace ka. Kuma ka san menene zai fi maka ciwo, Prince Yazid? Ni da ita ɗin masoya ne. Ta zaɓi psychopath sama da kai. You lost to me, Yazid. And too bad, kana cikin masarautar nan zaka ga aurenmu. To cut it short, na ɗaga ka na buga ka da ƙasa a wannan wasan, kamar yadda yaya kuma zai buga ka da ƙasa a wasanka da shi. So now tell me, Yazid Abdul Jabbar, a cikin mu biyu, waye failure?" Ya ƙarasa yana sakar masa murmushi da gefen baki. Yazid ya ci gaba da tiriri yana aika masa da mugun kallo. Ya ɗaga hannu zai kai wa Fuad ɗin mari. "How dare you, Fuad?" Fuad ya damƙe hannunsa shi ma cikin huce yake furta, "Kada ka kuskura ka sake kwatanta wannan kuskuren da ni, Yazid. If not," ya kuma murmusa kaɗan.
Sai kuma ya saki hannun Yazid ɗin ya fice gaba ɗaya daga falon. Yana ficewa Yazid ya sa kai ya fice cikin sassarfa, zuciyarsa na ci gaba da ƙuna. Zuhura na ganin saka ta yi saurin sallamar kuyanginta, tana mai ƙara sa gare sa cikin tsananin tashin hankali. Prince, lafiya? Me ya faru da kai? Ta ƙarasa tana mai riƙe baki, ganin wuyansa ya yi shati kamar ya tara jini. Bai amsa ta ba, hasali ma ko ta kanta bai ba, ya yi hayewarsa sama, sai sakin huci yake. Gaba ɗaya zuciyarsa a jagule take. Haushin komai da kowa yake ji. Zara ta turo ƙofar ta shigo cikin sanda, kamar mai tsoron kar ta da jariri mai bacci. Ta saci kalansa kaɗan tana haɗiyar yawun da ya tsaya mata a maƙoshi, tana yunƙurin ƙara sa gare shi da zuma duba ciwonsa. Cikin ƙarfin hali ta ɗan furzar da huci a hankali, kana ta nufi inda yake. Tana ƙoƙarin matsa masa wuyan da towel, amma sai ya daka mata tsawa da faɗin, "Get out! Tashi ki fita! Na ce ba na buƙatar kulawarki." Ya ƙarashe cikin tsananin huci. Jiki a matuƙar sanye Zuhura ta miƙe ta fice, hawaye masu ɗumi na gangaro mata. Shi kuma ya buga tsaki bayan ta fita ya mai da ƙofar ya rufe, yana ci gaba da furzar da huci mai tsananin tururi. Ya sosa wuyansa inda Mahmud ya shaƙe shi, kalaman Fu'ad na dawowa kwanyarsa. Wato Muhibba take kowa? Ta sanar da Fu'ad kalar wulaƙancin da ta masa kenan. Yana nan yana faman fankama, Fu'ad na masa kallon ƙasƙantacce wanda mace ta yarfa. How dare she? Wallahi sai na koya mata hankali. This is not over. In fact, it's far from over. Lalle sai ya koya mata hankali. A very good one. Babu macen da ta kai ta wulaƙanta Prince Yazid Abdul Jabbar. Ya ƙara shi tunanin fuskar mutum biyu da ya fi tsanana masa gizo a idanu. Mahmud da kuma Muhibba. A ɓangaren Zuhura kuma tana fita falo ta tadda Rahima ta shigo. Ganin ta kai tabbatarwa da Rahima cewar plan ɗinta ya yi aiki. Mahmud ya tunkari Yazid. Ko babu komai ta san yanzu Mahmud zai so mai yarda da ita. Da ya saurin ƙara sa fuskar ta fal damuwa, ta kamo hannun Zuhura tana tambaya ta me ke faruwa. Zuhura bata iya cewa komai ba, sai ma kukan da take ƙoƙarin dannewa da ya kubce mata. Cikin nuna kula Rahima ta kamo ta suka zauna akan kujera tana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Lokaci guda tana son ta ji me ke faruwa da Zuhura. A ɓangaren Fu'ad kuwa, gaba ɗaya yinin ranar ya yi ta ne yana tunanin abin da suka yi wa yarinyar shekarun baya. Yana so ya mance komai ya soma sabuwar rayuwa. Musamman yanzu da Muhibba ta shigo cikin rayuwarsa. Sai dai bejin zai iya yin hakan, saboda shi kanshi bejin zai iya yafe wa kansa. Balle ita yarinyar da suka zalunta da ahalinta. Fu'ad ya dafe kansa da ke tsananin sara masa haɗi da rintsa idanu. Lokaci guda ke furta, "No, no, no. I don't want to, Yazid. Just let me go. I don't want to do it." Sai kuma ya saki ƙara shi kaɗai yana mai watsi da ƙwayoyin da ke cikin tafin hannunsa. Yana furta, "Just leave me alone. Please leave me alone. Ba na son yin abin da kuke umarta ta. Just leave me alone. Leave me alone." Ya ƙarasa cikin tsananin rawan murya yana mai takurewa can ƙarshen gado. Yadda Fu'ad ya ga rana haka ya ga dare. Gaba ɗaya tashin hankalin ya da masa sabo, kamar mai taɓin hankali haka ya dinga yin abubuwa. Gaba ɗaya masarautar ma abubuwa sun kuma taɓarɓarewa. A ɓangaren Waziri da Giwa kuwa ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Don ko da wasa ba za su bari Yazid ya so maɗalewa karagar mulkin nan ba. Maganar Tal'udu ta tabbata, kamar yadda ya sanar musu cikin yaran sarkin, duk wanda ya so ma zama sarki shine gawa fari. Dan fitilar tsafi ta hasko masa mutuwa a masarautar. Da na sun samo mafita, yayin da Waziri ya tafi asibiti cikin shiga taɓar da kama, ya saka tufafi irin na bayan masarautar mata, sannan ya ɗauki farantin abinci kamar wanda zai kai wa fursunonin abinci, yadda babu mai zarginsa. Yana shiga ɗakin da Uban Doma ke kwance mai da ƙofa ya rufe. Uban Doma ya yi ƙuri ganin ba likita ba ne ya shigo. Sai kuma ya saurin miƙewa, ganin mutum da ya shiga irin ta mata na kuma doso shi. Kafin ya yi yunƙurin gudu Waziri ya danƙo shi ya yaye mayafin da ya rufe fuskarsa da shi. Zuciyar Uban Doma ta tsinke ganin Waziri ne. Waziri ya sakar masa murmushi yana mai furta cikin sigar raɗa. "Kwantar da hankalinka Uban Doma, baka da wajen gudu. Kuma idan har kana so ka tsira da rayuwarka da ta iyalanka, to ka yi yadda na ce." Ya ƙara shi yana sakar wa Uban Doma murmushi mai muni. Uban Doma ya haɗe miyo da kyar yana mai furta, "Waziri, kamar rai, don Allah kada ka kashe ni ko ‘'ya'yana. Wallahi Yarima Yazid ne ya tilasta mu in faɗa abubuwan da na faɗa a masarauta. Amma ko kaɗan babu hannun Mahmud a cikin abin da na yi. Hasali ma na jiyo tattaunawar ku da Giwa na cewa akwai abin da kuke nema a gidan Wambai. Ni kuma na ga abin na da matuƙar muhimmanci a wajen ku. Sannan idan na riga ka samu abun, wataƙila Giwa ta ‘yanta ni na sami ‘yanci, na bar bauta, abin da na jima ina burin mallaka tsawon rayuwata. Ka ji dalili na, Allah shi taimake ka." Ya ƙarasa jikinsa na matuƙar rawa. Waziri ya saki wani bahagon murmushi, Ya ce, "Shege uban doma, ni dama na san za a aika. Wato kai ga ka mai wayo ko? Haba uban doma, kana ba yaushe har kake tunanin kaidin shirinka zai aiki a kanmu? To kana ji na?" Uban doma ya saurin girgiza kai alamun e. Waziri ya ci gaba da faɗin, "Zan ƙyale wannan ya shige, amma da sharaɗin zaka ƙaryata abin da ka faɗi a gaban masarauta. Zaka sanar da masarauta cewa Yazid ne ya tilasta maka ka faɗi hakan. Ka fahimta?" Uban doma ya saurin jinjina kai, sai kuma ya ɗan yi jim kamar yana tuna wani abin. Waziri ya ce, "Ya na ga kayi shiru?" Uban doma ya muskuta kaɗan, ya ce, "To Yarima Yazid faranka shi daɗe. Ka san halinsa, idan na janye abin da na faɗi game da Yarima Mahmud, hakan zai iya janyo min matsala wajen Yarima Yazid." Ya ƙara she fuskar fal damuwa. Waziri ya ce, "Baka da matsala uban doma. Yazid ba zai maka komai ba, ina mai tabbatar maka. Kai dai kawai ka yi yadda na umarce ka." Uban doma ya jinjina kai cike da girmamawa, yana mai tabbatar waziri cewar zai yadda ya ce. A can kuma Yazid ne ya gama tunanin yadda zai bullo wa Mahmud ya ɗauki fansarsa. Ya saki murmushin nan nasa a hankali haɗi da furta, "'Yarsa ita ce rauninsa, ita ce raunin Mahmud, kuma da ita zan yi amfani in tarwatsa shi." Lokaci guda ya miƙe ya fice daga sassansa. Zuhura na hango fitarsa ta windo ta limshe idanunta, ta nemi masa addu'a shirya a cikin zuciyarta. A can ɓangaren Zahara kuma ta gama shirin baccinta kenan, ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ɗan jimtai tana duba lokaci kafin ta saki murmushi don ta san ba zai wuce faɗinta ba. Don da yau ɗin duka ba su haɗu da juna ba. Ta neme shi a sassansa da cikin masarautar baki ɗaya, amma ba ta same shi ba. Ta san ba zai iya bacci bai ganta ba. Da sauri ta isa ta buɗe ƙofa tana faɗin, "Na zata yau ba zan ganka ba fa." Amma sai ta yi birki ganin Uncle Yazid ne tsaye a bakin ƙofar cikin wani irin yanayi. "Uncle, lafiya?" Ta tambaya tana duban sa fuskar ta ɗauke da damuwa. Yazid ya sakar mata murmushi mai kyau. Kana ya ce, "Princess, ba za ki ba kawunki hanya ya shigo ciki ba?" Da sauri ta matsa gefe ta bashi hanya tana mai furta, "Sorry uncle." Yazid ya kuma sakar mata murmushi sannan ya sa kai ya shigo. Yana gefta Zara ta hango wuyan shi ya sha jajir kamar ciwo. Ta yi saurin ta rasa da faɗin, "Tsaya uncle, me ya same ka a wuya?" Yazid ya ɗan shafa wuyan sai ce, "Oh, wannan?" Ya yi magana yana zama akan doguwar kujera da ke cikin ɗakin. Lokaci guda Zara ta ƙaraso ta zauna a gefensa. Duk ta damu da ciwon da ta gani a wuyansa. Ya ɗan sosa wuyan nashi yana ci gaba da faɗin, "Wani ne ya so kashe ni." Zara ta zaro ido ta ce, "Kashe ka uncle? Waye haka? Me yasa ba a kama shi ba? Duk wanda ya maka wannan abin ya kamata ya fuskanci hukunci." Ya murmusa kaɗan ya ce, "Haka kike gani?" Zara ta ce, "Haka ne ya kamata uncle." Yazid ya furzar da huci kaɗan sai kuma ya ce, "Zara, me kike tunani a duniya da babu adalci? Me kike tunani a masarauta mai cike da azzalumai wanda suka ɗauki kashe rai ba a bakin komai ba?" Kalaman sun mata nauyi, gaba ɗaya kwanyarta sai ta nemi juyawa. Lokaci guda tunanin mutuwar mahaifiyarta ya zo mata, ƙwalla suka ciko idanunta. Cikin rawar murya take furta, "Uncle, ba na son rayuwa irin wannan masarauta. What if this kingdom is cursed? Kamar akwai tsinuwa a masarautar nan. A nan na rasa mahaifiyata. Ba na so na sake rasa wani a cikin iyayena uncle. Wai me matsalar masarautar nan ne?" Ganin yanayin da ta shiga ya janyo ta ya rungume ta yana lallashinta. Lokaci guda yake furta, "Karki damu princess, hakan ba za ta faru ba. Kin ji ko? Amma ina son ki san waye min wannan abun princess." Da ɗago tana duban sa haɗi da share hawayen idanunta. "Uncle, waye ni ya kashe ka?" Yazid ya tsare ta da idanu, lokaci guda ya furta, "Mahaifinki ne. Yayana shi ya mun wannan abin. Akan mulki komai za a iya yi a masarautar nan. Mahaifinki kuma ɗan uwana da muka fito ciki ɗaya shi ya mun haka Zara." Ya ƙara shi babu alamun wasa a tattare da shi. Take Zara ta miƙe cike da tsoro tana girgiza kai take furta, "No, no uncle, ba gaskiya ba ne. Faɗina ba zai taɓa abu makamancin haka ba. Don Allah uncle ka gaya mun ba gaskiya ba ne. Don Allah ka ce mun ba gaskiya ba ne, ba faɗina ba." Ta ƙarashe cikin shashshekar kuka. Yazid ya miƙe tsaye kamo hannunta haɗi da furta, "Unfortunately Zara, shi ne gaskiyar kenan. Babanki ba mutumin da kike gani a zahiri ba ne, zai iya yin komai akan mulki." Ya ƙarashe yana mai kuma jaddada kalamansa. Ƙara Zara ta saki haɗi da zubewa a wajen daidai lokacin da Mahmud ya banko ƙofa ya shigo. Hankali tashe kan Zara yana ambaton sunanta yana jijjiga ta. Lokaci guda ya miƙe ya kuma Yazid yana jijjiga shi yake furta, "Me kai wa ‘yata? Me ka faɗa mata Yazid? Me kai wa ‘yata?" Mahmud ya tambaya yana kuma jijjiga shi. Yazid bai daina saki murmushi ba yake furta, "Babu abin da ne wa precious princess ɗinka Your Highness. Amma kai kai mata. Kai ka jefa ta a cikin halin da take cikin ranka shi daɗe." Mahmud yana huce yake furta, "Yazid, do not involve my daughter. I'm warning you."
Har yanzu Yazid murmushi yake yana furta, "Zaka kashe ni ne? Ko da yake ban yi mamaki ba, Your Highness, tunda dama kayan niyyar hakan." Cikin tsananin huci ya dunkule hannunsa yana ƙoƙarin kaiwa Yazid naushi. Zara ta miƙe da sauri tana tare Yazid ɗin tare da girgiza kai take furta, "Me yasa fa? Me yasa? Ka bani kunya fa. I'm totally disappointed." Tana gama faɗin hakan ta fice a guje tana mai ci gaba da kuka. Mahmud ya bi bayanta yana ƙwalla mata kira. Ina ko jiyowa ba ta yi ba. Ba ta zarce ko ina ba sai masaukin Muhibba. Kai jama'a, wannan sarauta ko jaraba. Dama fa ita ɗaukaka haka take, duk wani sirrin mutum sai ta bankaɗo. Wai me wannan abin ne da Yarima Mahmud yake ta ɓoyewa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.